Alhamdulillah, sa'an nan kuma sai fannin wato Ismullahi azim, aiki wanda zaka buga cikin ƙanƙanin lokaci ka kalli ikon Allah, ka kalli kuma tashin al'amarin. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Wato duk wanda buƙata ta sako shi gaba yake buƙatar ya kalli biyan ta cikin gaggawa. Misali in a ce gobe ake buƙata, akwai wani abu da ake al'amari da ake buƙatar ya kasance, to kuma ana buƙata gobe gobe ake buƙatar al'amarin ya kasance, ko kuma wani bawan Allah ya kawo maka wani aiki ya ce gashi yana buƙatar aikin na gaggawa, to in Allah ya sa da mutum kar ya samu damuwa. Wato da ke kasancewar shi Allah ɗin subhanahu wata'ala wato maji roƙon bayi ne, in Allah ya so da mutum ya aikin nan zai gode ma Allah subhanahu wata'ala. Wato yadda ake aikin shine za ka samu farar takarda mai tsayi gaske, sai ka rubuta Fatiha ƙafa ɗaya ta kasance saɗara ɗaya. In ka rubuta ta sai ka karanta innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, ita ma har zuwa ƙarshen aya ƙafa ɗaya. Sai ka ƙara rubuta wato inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ita ma zuwa ƙarshen aya ƙafa ɗaya. To in Allah ya so da sai ka nannaɗe wannan ayar a wannan laya. Bayan ka naɗe ta za ka saka ta a gaba ne, kana wurdin wato Fatiha, za ka yi wurdinta 111, bismillah 11,000, istighfar da salatu annabi da la ilaha illallah kowanne 11,000. Amma ana buƙata wannan laya ɗin da ka nannaɗe ta gaban ka ya zama akwai wuta, ka saka ta a wato jikin wutar, tana jin zafin wutar yanda har zai iya ƙona layar a hankali, amma kuma ya kasance kafin ka gama aikin nan dai ya zama dai layar za ta ƙone. Ana buƙatar layar ta ƙone, amma kuma ba a buƙatar ta ƙone karo ɗaya ba ka gama aikin ba, ya zama zafin wutar yana dukan ta ta yadda dai har za ta rinƙa ɗan ƙonewa, tana yin baƙi, tana yin baƙi har ta fara samun wannan in Allah ya sa ta. Allah taimake mu, Allah datar da mu, za a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda ya wannan aikin wajen wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ni ne da ɗan ƙaramin almajirin naku Kadimin Rauhan. Dan neman ƙarin bayani sai a kira 09019009946.